Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya bayyana dalilan da ya sa Najeriya bata nemi shiga ƙungiyar BRICS ta ƙasashe masu hankoron haɓaka tattalin arzikin duniya. Majalisar Wakilai za ta samu tsabar kuɗi miliyan 54,000 a matsayin kuɗin gwanar da ayyukan mazaɓu. Gwamnatin tarayya ta ba da tabbacin cewar matatar mai ta Fatakwal za ta dawo bakin aiki daga watan Disambar bana. Da ƙetare, sojin da suka yi juyin mulki a Nijar sun bai jakadan Faransa wa'adin sa'o'i 48 da ya gaggauta fice masu daga ƙasa. Ta da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya mai saro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau take Asabar, 9 ga watan Safar shekara 1445 bayan hijira. Tafiyan halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 26 ga watan Agusta na shekara 2023 miladiya. Ta yau take Asabar, ranar tsaftar muhalli ta ƙarshen wata a birnin Kano, kuma ta daidai da ranar harshen Hausa ta duniya kenan. Sunana Abdullahi Bakar Tsanyawa, ga labaran bi da bi. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ce Najeriya ba ta nemi shiga ƙungiyar ƙasashe masu hankoron haɓaka tattalin arziki na duniya da ake kira da BRICS ba, wadda ta haɗa ƙasashen Brazil da Rasha da India da China da kuma ƙasar Afirka ta Kudu. Kashim Shettima, wanda ya bayyana haka 'yan sa'o'i kaɗan bayan kammala taron ƙungiyar, ya ce ƙungiyar za ta ƙara shigar da wasu ƙasashe guda shida a cikin ta daga watan Janairun 2024, wanda ya haɗa da Argentina da ƙasar Masar, sai Habasha da Iran da ƙasar Saudiya da kuma haɗaɗɗen daular Larabawa. Yayin da 'yan Najeriya da dama ke nuna mamakin su kan yadda ƙasar nan ta ƙi neman shiga cikin ƙungiyar, mataimakin shugaban ƙasar ya ce Najeriya bata nemi shiga ƙungiyar ba kasancewar shugaban ƙasa Bola Tinubu mutum ne ɗan demokuraɗiyya wanda ya yarda da yin amfani da tsarin tattaunawa na maslaha kafin aiwatar da wani tsari. Ganin kuma gwamnatin tarayya na shirin sake ɗaukar sabbin bayanan talakawa da ƙasar nan ke da su. Ministar kula da harkokin jin kai da kawar da fatara ta ƙasa, Dr. Betta Edu, ita ce ta sar da haka a ranar Juma'a. Ta ce za su yi aikin ɗaukar bayanan ne tare da gwamnonin jihohi da ƙananan hukumi da kuma shugabannin al'umma domin samun nasarar shirin. Da take jawabi a gidan talabijin na ƙasa, ministar ta bayyana cewa ɗaukar bayanan talakawa zai taimaka wa yunƙurin ma'aikatar na fitar da miliyan 'yan Najeriya daga ƙangin fatara. La'akari da cewar matsalolin da aka fuskanta a baya na da nasaba da rashin yin aiki tare da hukumomin da suka dace don ɗaukar bayanan masu ƙaramin ƙarfi a Najeriya. Rahotanni na bayyana cewar 'yan majalisar wakilai za su iya samun jimillar naira biliyan 54 a matsayin kuɗin gwanar da ayyukan mazaɓu. A cewa ɗaya daga cikin 'yan majalisar da ya nemi a saka sunansa, ko ɗan majalisar wakilai zai samu naira miliyan 150 a matsayin alawus na ayyukan mazaɓu, wanda hakan na daga cikin damarmakin da 'yan majalisar ke da ita na yin wasu abubuwa da suka shafi al'ummar su. Ayyukan mazaɓu a ƙasar nan na nufin ayyukan raya ƙasa da ake a mazaɓun 'yan majalisar dokokin jiha da 'yan majalisar wakilai ko sanatoci da aka ware a cikin ƙunshin kasafin kuɗi ƙarƙashin ma'aikatu da hukumomin gwamnati daban-daban. Sai dai ɗan majalisar da ya buƙaci a saka sunansa ya ce ba shi da masaniyar abin da sanatoci za su iya samu a matsayin kuɗin gwanar da ayyukan mazaɓu. To na ɓangaren kuma, shekaru da dama da gwamnatoci suka kwashe domin kawo ayyukan ci gaban al'umma musamman a yankunan karkara har yanzu na ci gaba da samun naƙasu daga ɓangare da dama. Misali, ayyukan mazaɓu da aka ƙirƙiro a shekarar 1999 domin kawo ayyukan ci gaban al'umma a yankunan karkara yanzu haka ya zama wata hanyar yin kwana da kuɗaɗen gwamnati ba tare da an yi ayyukan ba, wanda ya sanya har yanzu yankunan suke fuskantar koma baya. Sai da wani tsari da wata ƙungiya mai zaman kanta Christ ta bullo da shi ya taimaka wajen janyo hankalin wakilan ƙana hukumomin Ungogo da Nasarawa su yi abin da ya dace. Wannan da ma wasu batuta daga cikin rahoton mu na wannan mako da wakilin Victor Christopher ya haɗa mana, wanda ya duba akan yadda wakilan waɗannan ƙananan hukumomi suka gudanar da ayyukan ci gaban al'ummar su. Ga Kamaluddin Muhammad da ci gaban rahoton nasa.
A shekara ta 2019, Firdausi Abubakar na ɗaya daga cikin ɗaliban makarantar firamarin 'ya'yan Fulani ta Kingawa Yunusawa da ke ƙaramar hukumar Ungogo. Suna karatu a wancan lokacin cikin yanayi mara daɗi sakamakon rashin isassun kayayyakin koyo da koyarwa. A yanzu haka wannan yanayi ya kau, biyo bayan gina wani ɓangare a makarantar mai ɗauke da ajujuwa guda uku, wanda wani tsohon ɗan majalisar wakilai ta tarayya da ya wakilci ƙananan hukumomin Ungogo da Minjibir, Honorable Sani Ma'aruf Mai Wake, ya kawo a matsayin aikin mazaɓarsa.
Da muna fama da rashin ajujuwa, muna yin karatu a waje, kuma yanzu gashi an gina mana ajujuwa, muna jin daɗi. Kuma da ba malamai, amma yanzu an ƙaƙƙaro malamai. Mun ji daɗi sosai.
Shugaban makarantar Manir Abdulrazak ya ce a halin yanzu makarantu daban-daban har guda huɗu ne da ɗalibai guda 2,000 ke karatu a makarantar.
Wannan gini ya janyo yara sun karu a makaranta, saboda haka yanzu kusan makaranta guda huɗu ce. Muna da ɗalibai kusan 2,000 da suke karatu a wannan ɗan wuri wanda za ka ga gurin ba girma da shi sosai ba, amma saboda ana rarraba yanayin karatu. Saboda haka muna buƙatar ƙarin classes a wannan wuri yadda za mu saka yaran a ciki su yi karatu yadda ya kamata.
Sadiq Ibrahim ɗan shekara 10 wanda a baya yake zama a dandamalin ƙasa domin yin karatu, ya ce a yanzu haka su dai sai dai godiya.
Ko ruwa ya zo muna iya zama a makaranta muna yin karatu. Kuma yanzu mun gode Allah, muna da ƙarin malamai kuma muna ƙarin karatu. Ni dai ina so in na gama karatu in zama ɗan jarida, saboda ina so in ringa taimakon mutane kuma in fito da abu fili, ina yin aikina da gaskiya.
A ɓangare guda kuma, bayan bibiya ga wani tsohon ɗan majalisar tarayya wanda ya wakilci mazaɓan Nasarawa a majalisar tarayya ta ƙasa, Nasiru Ali Ahmad, ya samar da aikin gina sabuwar hanya daga Badawa Bus Stop zuwa Ring Road. Mai unguwar Gaya da ke Badawa, Alhaji Halliru Ahmad Ibrahim, ya ce ayyukan raya ƙasar sun taɓa rayuwar mazauna yankin sosai.
Duk sanda aka ce damuna ta yi, da wahalar da muke sha za a zo wuce, kuma ba mu da wani babban titi wanda yake shigowa ba da kamar shi. To amma alhamdulillah, bayan dan majalisa ya zo ya yi titi nan, mun samu taimako sosai sosai. Matsalar mu ce guda ɗaya ta kwalabati gefe da gefe, wanda yake in ruwan ya zo yana kwanciya a cikin kwalabati, kuma yakan dan koma ya shiga layuka.
Abin takaici shine yadda wasu daga cikin 'yan majalisun ke amfani da kamfanoninsu wajen neman kwangilolin, wanda hakan ya saba wa doka. A wasu lokuta kuma, 'yan majalisar kan haɗa kai da jami'an ma'aikatan da ke sa ido domin ba da kwangila ga 'yan kwangilar da babu su kwata-kwata. Tun bayan ƙaddamar da tsarin ayyukan mazaɓu na gwamnatin tarayya a shekara ta 1999, a duk shekara ana fitar da kimanin naira biliyan 100 daga cikin kasafin kuɗin shekara-shekara don gudanar da ayyuka. Ga misali, a tsakanin watan Janairun shekara ta 2020 zuwa watan Yunin shekara ta 2021, daga cikin ayyukan mazaɓu 1,439 da aka bayar, kusan 288 daga cikinsu da kuɗinsu ya kai kimanin naira biliyan 2.1 ba a fara aikin ba, kana kuma an yi watsi da guda 21 a cewar BudgIT. Ganin wannan na ɗaya daga cikin manya-manyan ƙalubale da ake fuskanta. Hakan ta sa babban jami'in tsare-tsare na CHRICED, Omoniyi Adewoye, ya ce a shekara ta 2021 ƙungiyar ta farar hula ta horar da matasa kan yadda za su bi diddigin ayyuka da aka yi watsi da su.
We have had about
Akalla akwai wurare guda 22 a faɗin ƙananan hukumomin jihar Kano 44. Sannan kuma mun bawa sama da mutane 1,000 horo kan yadda za a bibi ayyukan da aka yi watsi da su. Yanzu haka dai mun gano ayyuka guda 126, amma babban ƙalubalen da muke fuskanta shine mafi yawan ayyukan an yi su ne ba tare da inganci ba.
Of the job were substandard.
Da yake jawabi a ɗaya daga cikin ayyukan da ƙungiyar ta CHRICED ta gudanar a ƙaramar hukumar Sumaila, kwamishinan hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC, Ibrahim Garba Kagara, ya buƙaci masu ruwa da tsaki da su sanya ido akan ayyukan na mazaɓu tare da bayar da rahoton duk wata matsala da suka gano a aikin.
Ayyukan nan ku ne ke zaune a cikin ƙauyukan nan. Ina son ku ku rubuto mani. Zan jin ƙwarin gwiwan yin aikin. Yana tabbatar mana da gaske kuke yi kuma kuna tare da ni. Ni kuma sai in tura headquarters domin samun izini.
Yayin da yake kira ga sauran ƙungiyoyi da abin ya shafa da su yi koyi da shirin na ƙungiyar CHRICED, Kagara ya ce daga yanzu duk wani ɗan kwangila ko ɗan majalisa da ya gaza kammala ayyukan da ya kawo a mazaɓa, za a yi duk mai yiwuwa domin tabbatar da cewa ya koma domin kammalawa.
To Allah ya tabbatar da hakan. Gaishe da Kamalu cikin fassarar rahoton da Victor Christopher ya haɗa mana. A nan Kano kuwa, gwamnatin jihar Kano ta ce za ta ɗauke malaman makaranta da aka tura su zuwa ofisoshin gwamnatin jiha zuwa makarantu domin koyarwa don samun amfanin su yadda ya kamata. Kwamishinan ilimi na jihar Kano, Umar Haruna Doguwa, shine ya bayyana haka ranar Juma'a, inda ya bayyana damuwarsa kan yadda ofisoshin ma'aikatan ilimi na ƙananan hukumomin jihar Kano suka cika da malaman makaranta waɗanda ya kamata a ce suna aji domin aikin koyarwa.
A maimakon haka an bar suna ɓata lokacinsu a ofisoshin ma'aikatan ilimi na ƙananan hukumomi. Dogo, wanda ya koka da ƙarancin malamai a makarantun gwamnati, ya ce ɗaruruwan makarantun gwamnati ne yanzu haka suke da malaman da ba su wuce guda biyu rak ba. Wata sanarwa daraktan wayar da kan jama'a na ma'aikatar Balarabe Abdullahi ya fitar ta ambato kwamishinan ilimi na jihar Kano na gargaɗin cewa gwamnati za ta ɗauki mataki mai tsauri akan yadda ake tura malaman makaranta na gwamnati zuwa makarantu masu zaman kansu domin koyarwa. An bai wata jami'ar 'yan sanda mai suna Inspector Charity Oyefo tukuicin tsabar kuɗi naira 250,000 saboda ƙin karɓar cin hanci daga wajen wani mutum da ake tuhuma. Sanarwar da kakakin don 'yan sandan jihar Anambra Tochukwu Ikenga ya fitar ya ce kwamishinan 'yan sandan jihar Aderemi Adeoye shine ya baiwa matar kuɗin a hannu. Ya ce jami'ar 'yan sandan na babbar na aiki kenan a ofishin 'yan sanda na babbar kasuwar Onitsha da ta ƙi karɓar cin hanci daga hannun wani da aka samu da ɗaurin manyan layukan wutar lantarki har guda shida da ake zargin na sata ne. Kwamishinan 'yan sandan ya yaba wa jami'ar bisa da tako ta nuna tare da jan hankalin sauran jami'an 'yan sanda su koyi da ita. Karfe 6 da mintuna 12 a unguwar Kurna da ke nan cikin birnin Kano, 5 kenan da mintuna 12 agogon GMT da Ghana. Za ku iya kallon mu kai tsaye tare da tsokaci kan labaran a dandalin sada zumunta na Facebook kan Arewa Radio 93.1. Da ya ƙetare, jagoran juyin mulki a jamhuriyar Nijar sun bai jakadan ƙasar Faransa Sylvain Ite wa'adin sa'o'i 48 da ya gaggauta ficewa daga ƙasar. A wata sanarwa da ministan harkokin wajen ƙasar ya fitar a jiya Juma'a, ya ce sun ɗauki matakin ne biyo bayan ƙin amsa gayyatar da ministan ya yi masa kenan na taron da ya ajiye da kuma wasu ayyukan gwamnatin Faransa da suka saba muradun Nijar. Idan za a tunawa, shugabannin da suka yi juyin mulkin sun bayyana datse alakar su da ƙasar Faransa bisa zarginta da sakin 'yan ta'addar da aka kama da kuma keta dokokin sararin samaniyar ta wani yunkuri na tada zaune tsaye a ƙasar. Yanzu haka a ƙasar Faransa na dakarun soji 1,500 a Nijar domin taimakawa wajen yakar ƙungiyoyi masu da'awar jihadi da suka addabi jamhuriyar Nijar da kuma yankin Sahel a tsawon shekarun da suka gabata.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a ɓangaren na kasuwanci, idan har kana kokwanton iya gyara matatun man ƙasar daga ɓangaren gwamnatin tarayya, to yanzu a iya cewa ka sha kurumin ka. Yayin da gwamnatin tarayya ta jaddada cewar matatar man Fatakwal za ta dawo cikakken aiki a watan Disambar bana. Wannan da wani ɓangare ne na ƙoƙarin da ake na hana shigo da tataccen mai na fetur kenan daga ƙetare. Shugaban sashen sadarwa na kamfanin mai na ƙasa Garba Muhammad da kuma ƙaramin ministan albarkatun mai na ƙasa Sanata Heineken Lokpobiri shi ne ya bayar da wannan tabbaci a ziyarar gani da yadda suka kai matatar man domin ganin yadda aikin gyaran ta ke kasancewa.
Za ku saurari labarin wasanni.
To ƙungiyoyin gasar Premier ta Ingila sun kashe fam biliyan 1 da miliyan 95 wajen sayan 'yan wasa a kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bana, yayin da ya rage saura mako guda a rufe kasuwar. Dangane da bincike da gudanar, an riga an wuce adadin kuɗin da aka kashe a kasuwar bara idan aka kashe inda aka kashe fam biliyan 192. Babu wani ɗan wasa a gasar Premier da ya kai darajar fam miliyan 100 a bazarar ta gabata, amma a bana Chelsea ta sayi ɗan wasan tsakiyar Brighton Moises Caicedo a matsayin ɗan wasa da ya fi tsada.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
A rana irin ta 26 ga watan Agustan 2015, shugaban kasa, tsohon shugaban kasa kenan, Muhammadu Buhari ya zargi gwamnatocin da suka shuɗe da wofantar da kayayyakin da suka shafi inganta fannin man fetur a Najeriya domin baiwa abokan birnin su damar yin sata ta hanyar shigo da ta mai a Najeriya. Haka zalika, makamancin wannan rana ta 26 ga watan Agustan 2015, mutane 14 da suka hada da mata 11 'yan gida ɗaya suka mutu sakamakon wani hadarin jirgin ruwa a kogin Sarkin Fawa da ke ƙauyen Ɗangunu na jihar Neja. Rankatakaf labaran barka da asuba sun kammala, sai kafin mai sallama ga bitar kanunsu. An ji cewar mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya bayyana dalilan da ya sa Najeriya bata nemi shiga ƙungiyar BRICS ta ƙasashe masu hankoron haɓaka tattalin arzikin duniya ba. Majalisar Wakilai za ta samu tsabar kuɗi miliyan 54,000 a matsayin kuɗin gwanar da ayyukan mazaɓu. Gwamnatin tarayya ta ba da tabbacin cewar matatar mai ta Fatakwal za ta dawo bakin aiki daga watan Disambar bana.
Da ƙetare, sojojin da suka ji mulki a Nijar sun bai jakadan Faransa wa'adin sauyi 48 da ya gaggauta fice musu daga ƙasa. Ta albarkacin yau take ranar harshen Hausa ta duniya, Arewa Rediyo na cewa sarƙa mai rikicin gangan. Sarƙa mai rikicin gangan, karin maganar ke na wannan rana ta Asabar wadda Sandra Ƙaura ta tsara su. Kamaluddin Muhammad ne sarrafa na'ura, suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa. Mahuta lafiya.